Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu asiri da yana ta ƙara tonuwa a dangane da kashe Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka an kama wasu yaran Bello Turji, wanda a yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken bidiyon ku ga yadda aka kama su da yadda suka yi bayani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutuwar Sarkin Gobir ta yi matuƙar tasharwa da al'umma kai, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da kisan nasa, wanda suke bayyana cewa ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka dai za mu kawo muku cikakkun rahotannin a dangane da lamarin da kuma irin asire-asiren da suke tonuwa. Kamar yadda za mu saka muku bidiyon yaran Bello Turji da aka kama a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. A halin yanzu an kama yaran Bello Turji bayan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir, wanda yanzu haka mai sauraro ka sani mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da lamarin kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka suke fatan a ɗauki mataki a kan kisan da aka yi mai, domin a halin yanzu an fara kama waɗanda ake zargi a kisan Sarkin Gobir ɗin. A yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka kalla ka ga yadda aka kama waɗannan 'yan ta'addan, ma'ana yaran Bello Turji.
To, assalamu alaikum ga waɗannan ɓarayin yaran gidan Bello Turji, wanda dai muka ci durin uwarsu a wannan gefen bodan Sokoto da Nijar, yayan ɓarayi, 'yan durin uwa. Kai duru uwar mamanku, kun ji? Ɓarayi.
Ba za ku gode ba.
Ku ce kun gode. Na mai gari ne? Mai gari? Duru uwar mamanka. Ina sarkin Fulani ɓarayi. Uwa ga kana cewa durun uwar mamanka ɗan shegiya, ƙaramin ɗan iska. Dan duruwa mutuwa kake, kar ka mutu yanzu da wuri, ba mu so ka mutu da wuri dan uwarka, mun fi so a hankali za mu kashe ka.
Kai haƙuri da Allah, kar ka mutu.
Kar ka mutu da wuri dan uwar mamanka. Kar ka mutu da wuri fa, ka ji ko? Wallahi in ka mutu da wuri za mu ji maka. Dan hegiya. Duru uwar mamanka. Dan shegiya, dan karuwa.
Ina mai gari?
Ga mai gari an can, dan shegiya. Shege mai gari da iska ga can. Kana gairin shi.
Ina mai gari? Wanda aka kawo yanzu?
Eh, ga can.
Kai ne kana hana bacci? Eh?
A gidan uwarka. Eh, dun uwarsa zai ci uwarsa wai hi.
Ko me yake yi?
Duru uwarka dan karuwa.
Wa ya zuba mishi ruwa?
Dan shegiya.
Wallahi ba mu so ya mutu.
A ka bar shi ya mutu wani me yasa?
Kar ya mutu da wuri ne.
Ba mu so ya mutu da wuri ne.
Sai sha wahala mai kyau.
A ka bar shi ya Ko baka zuba mai ruwa ba. Na me?
Shine bayani. Kai duru uwarka ne.
Ya mutu ka ɗauka ɗauke shi a wurin shi mana me sai
Dan shegiya.
Ko ya mutu sai na mai bullet.
Wallahi na gaya maka Allah, ko ya mutu sai na karamar ɗirka ma shege ɗan kutuman duruwa. Bari ya yanzu ne.
Kai,
Mai gari duru uwar mamanka.
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, waɗannan da kake gani a zaune su ne yaran Bello Turji waɗanda aka kama, waɗanda ake zargi da kisa da kidnapping na mutane, wanda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna fatan a ci gaba da kama irin waɗannan mutanen waɗanda suke kidnapping ɗin mutane suke kashe su. Sai dai a halin yanzu zargin da ake wa Bello Turji a kan kisan Shugaban ƙasar Gobir ɗin yana nan yana ƙara tabbata, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ana zargin cewa da sa hannunsa a kisan sarkin Gobir ɗin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane biyu ake zargi a dangane da lamarin kisan kan, da Aminu Boza wannan ɗan siyasar da kuma Bello Turji, wanda a yanzu haka an tuntuɓi Aminu Boza ya bayyana cewa ba shi da sa hannu ko kaɗan a kisan sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin mutane sun yarda da maganar tasa ba shi da hannu, wasu kuma da yawa sun ƙaryata shi akan cewa yana da hannu a kisan sarkin Gobir ɗin. A halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin kisan sarkin Gobir ɗin, wanda mutane da yawa suka bayyana cewa ya kamata a ɗauki mataki tun da wuri, gwamnati ta fito ta ɗauki mataki a kan waɗannan 'yan ta'addan. Idan ba haka ba ana kwana biyu mantawa za a yi da lamarin kisan nasa, domin kuwa ka san cewa wannan ba shi ne karo na farko ba da za a aikata abu a ce za a ɗauki mataki sai kuma a manta. Hakan ne sa mutane da yawa a yanzu haka suke ta magana a kan lamarin, wanda kai ma mai sauraro na san cewa kai ma babban burinka shine a fito a ɗauki mataki a kan kisan wulaƙancin da aka yi wa sarkin Gobir ɗin. To mai sauraro, kamar yadda aka sani dai a halin yanzu bayan an tuntuɓi Aminu Boza ɗin ya bayyana cewa ba shi da sa hannu a kisan da aka yi wa sarkin Gobir ɗin. Haka zalika shi yana ɗaya daga cikin masu yaƙi da irin 'yan ta'adda, kamar yadda mai sauraro ka sani dai ɗan gidan sarkin Gobir ɗin wanda aka kidnapping ɗinsu tare da shi ne ya bayyana cewa 'yan ta'addan su ne suka gaya da bakinsu cewa Aminu Boza shi ne ya ba su kuɗi domin su hallaka sarkin Gobir ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka ake zargin cewa zargin da ake mai zai tabbata a kansa, sai dai kuma ya fito ya ƙaryata maganar zargin da ake mai. Haka zalika ya ce shi ba shi da sa hannu a kisan da aka yi wa sarkin Gobir ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. A halin yanzu me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.